Duk mutumin da ya mutu da shakka ba shi ba aljanna, wanda ya zo cikin hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fala yaqbalu Allahu min abdihi illa al-yaqin. Babu abin da Allah ke karɓa ga bawa sai abin da ya tabbata yaqini. In dai kana son Allah ya karɓa aikinka, to a samu yaqini, babu shakka. Idan aka samu kokonto, Allah bai karɓa. Wannan ya zo cikin Alkur'ani, wanda duk manzannin Allah sun faɗa. Duk manzannin Allah, Suratu Ibrahim alaihi salam, aya ta 11, qalat rusuluhum afillahi shakkun. Manzannin Allah duk tambaya suke, yanzu har akwai shakka game da Allah? Fatir samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma. Qalu in antum illa basharun misluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fa'tuna bi sultanin mubin. Darasin da wannan babi ke karanta da wannan matsala da muka karanta a Sharhu Sunna, wato shine shakka ba ta haɗuwa da tauhidi. Shine abin da al-Imam al-Barbahari yake karantar da mu, kuma duk malaman sunna sun yi ittifaki akai. Yana cikin Maratibul Ijma' na Ibn Hazmi, yana shafin 162. Ittafaqu ala anna man amana billahi ta'ala wa bi rasulihi wa bi kulli ma ata bihi alaihi salam mimma nuqila anhu naqlul kafa wa shakka fi tauhidi. Idan mutum yayi imani da Allah, yayi imani da manzon Allah, yayi imani da duk wani abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai aka samu shakka. Idan aka samu shakka, in ma ta sashin tauhidi ko kuma ta sashin annubuwa, aw fi Muhammadin, ko ta sashin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum aka samu shakka a zuciyarsa, aw fi harfin mimma ata bihi alaihi salam, ko aka samu shakka a zuciyar musulmi game da wata kalma ko da harafi ne na Alqur'ani wanda manzon Allah ya zo da shi, aw fi shari'a allati ata biha alaihi salam, ko ya zamanto mutum yana shakkan wata shari'a da manzon Allah ya zo da ita, mimma nuqila an naqala anhu al-kaffa, wanda malamai sun ruwaito. Fa inna man jahada shay'an mimma zakarnahu, duk wanda yayi gardama game da abin da aka ƙirga ɗin nan, aw shakka fi shay'in minhu, ba sai ka musanta ba, idan ma kai shakka, wa mata ala zalika, har mutum ya mutu da wannan shakka, fa innahu kafirun mushrikun mukhalladun fi nari abadan. Wannan shine magana Ibn al-Hazmi a cikin Maratibul Ijma. Duk malaman sunna sun tabbatar, ko da ka yadda da Allah, ka yadda da manzonsa, ka yadda da Alkur'ani, amma in aka samu shakka a zuciyarka, to maganar dawwama a wuta tabbas ne akan mutum. Allah ka tsare mu. Kuma ba shi kadai ba ne, wanda hatta Alqadi Iyad mai littafin Ashifa, a cikin littafinsa ya kawo bayani kan haka wurare da yawa. Kar ka yadda a samu shakka a zuciyarka. In aka samu shakka a zuciyarka, to babu shakka mutum ya fita musulunci. Me ake cewa shakka? Menene shakka? Shakka ita ce wato mastawa tarafahu, ya zama kana tsaka-tsaki, rabi ka yarda, rabi kana kokwanto, rabi ka yadda, rabi baka yadda ba. Wa huwa alwuqufu baina shay'aini, kana tsakanin abubuwa guda biyu, la yamilu alqalbi ila ahadihima, zuciya bata karkata ma dama ba, bata karkata ma hagu ba. Wanda in ka duba al-mawsu'atul fiqhiyya, ta'rifin da aka yi, yana mujallad na farko, shafi na 65. Al-imam al-Jurjani yana cewa ash-shakku mastawa tarafahu wa huwa al-wuqufu bayna shay'ain la yamilu al-qalb ila ahadihima. Zuciyarka tana tsakanin abu biyu, tsakanin yarda da kin yarda, wanda shi ake kira shakka. Fa idza tarajjaha ahaduhuma wa lam yatrahu al-akhar fa huwa dhann. Idan ya zama zuciyarka ta karkata ma gefe guda, to wannan shi ake kira zato. Kaga kenan zato ya fi girma akan shakka. Ita shakka zuciyarka na tsaka-tsaki ne, ka yadda da musulunci, baka yadda ba, kana nan rabi da rabi. Amma idan aka ce wane yana zato, to zato din shakkarsa ta ƙarfafa, ta ɗan karkata wajen gaskantawa. Amma duk da haka, hatta zato ba shi da tasiri mai yaƙini. Abinda Allah ya faɗa kenan a cikin Alƙur'ani. Kaga zuciyarka idan ta raba tsakiya tsakanin gaskantawa da musantawa, Nan shine shakka, mutum kafiri ne, Allah ka tsare mu. Idan zuciyar ta karkata ma gaskantawa, shine zato. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a, zaton ma ba shi da tasiri ga addinin musulunci. Don haka Allah bai bukatan komi a zuciyar bawa sai yaqini. Dole zuciyarka ta gaskanta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, abin da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, wanda shine abin da malamai suka yi ta tsawatar da mu akai. Akwai maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ya a cikin littafin Madarijus Salikin game da matsayin al-yaqin ga addinin musulunci. Don al-yaqin shine gaskanta wanda babu shakka, shine al-yaqin. Zuciyarka ta zama tana da tabbaci game da duk abin da Allah ya faɗa da abin da manzonsa ya faɗa. Zuciyarka ba ta kokonto, shine ake kira al-yaqin. Ibn al-Qayyim al-Jawziya, mujallad nabi, shafi na 374, Madarij Salikin, ya ce al-yaqin min al-iman manzilatu ruhi min al-jasad. Shi yaqini ga imani kamar matsayin rai ne ga gangan jiki. Idan jiki babu rai, matacce ne. To haka idan mutum musulmi ne babu yaqini, to da shi da kafiri ɗaya ne, saboda musuluncinsa ba shi da tasiri. Wa bihi tafadala al-arifun, wannan shine abin da yake ba wa mutum daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala. In ka ji ana ƙoƙarin ibada, to ana ƙoƙarin ibada ne saboda a tabbatar da yaƙini har zuwa mutuwa. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana magana wanda ke nuna falalan yaƙini a wurare da yawa, wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba da misali, kamar misali a suratul Sajda aya ta 24: waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Abin da yasa Allah ya ba mu wasu shugabanci, wasu aka ba su shugabanci, idan aka ce shugabanci ana nufin walittaka, aka samu annabawa, aka samu waliyan Allah da manzanni, saboda haƙuri da riko da abin da Allah ya karantar da, sannan da tabbaci a zuciya babu shakka. Shi yasa Allah ya ce wa kanu bi ayatina yuqinu. Kuma koda ana maganar waɗanda suke tasirantuwa, waɗanda suke amfana da wa'azin Allah, to zaka samu masu yaƙini ne, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Zariyat aya ta 20: wa fil ardi ayatun lil muqinin. Lil muqinin, akwai ayoyin Allah a doron ƙasa, amma suwa suke fa'idantuwa da waɗannan ayoyin Allah? Allah subhanahu wataala ya ce masu yaƙini. Shine Ibn al-Qayyim ya ce wa khassa ahlal yaqini bil huda wal falah min bainil alamin. Suwaye suke iya samun fa'ida na gane ayar Allah wanda aka sa a doron ƙasa? Mai yaƙini, ba mai shakka ba. Suwaye suke samun shiriyar Allah? Masu yaƙini. Suwaye suke samun tsira a duniya da lahira? Masu yaƙini. Me ya hujja? Farkon suratul Baqara: walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Sai aka ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Waɗanda suke da yaƙini su ne Allah ya ce suna kan shirya. Wanda ke shakka yana kan ɓata ne. Duk wanda ke shakka to ba a lissafi da shi. Wa akhbar an ahli nar, idan ana magana akan yan wuta, to sai a kawo akan masu shakka ne, bi annahum lam yakunu min ahli al-yaqin. A suratul Jasiya aya ta 32, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza qila inna wa'dallahi haqqun was sa'atu la rayba fiha qultum ma nadri mas sa'atu in nazunnu illa zanna wa ma nahnu bimustayqinin. Idan aka ce alkawarin Allah gaskiya ne, sa'ar ƙarshe na duniya za ta zo, sai ku riƙa cewa ma nagari masa'a, ba mu san menene ake nufi da sa'ar ƙarshe ba. Na'am, mun yadda duniya tana da ƙarshe, amma in nazunnu illa zanna, zato dai muke, mu gaskanta ne ko mu kareta, wa ma nahnu bi mustaqin, ba mu dai tabbatar ba. Wanda ke nuna cewar dama siffan dan wuta kenan, yanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa, fal yaqinu ruhu a'malil qulub. Saboda haka yasa yaqini shine ainihin rai na ayyukan zuciya, allati hiya arwahu a'malil jawari wa huwa haqiqatu siddiqiyya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan shine haƙiƙa wanda ke baka daraja, wato ta mai gaskanta maganganun Allah da na manzanninsa. Idan mutum ba shi da yaƙini, to addininsa na ƙasashe ne.
Wannan dalilin yasa malamin ya yi magana a kai, wato kar ka yadda a samu shakka a zuciyarka game da al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. La yaqulu fi sifatin rabbi ta'ala kaifa wa lima. Ahlus sunna ba su tuhumar Allah, duk abin da Allah ya faɗa ce sam'an wa ta'a, mun ji mun yadda, ko da fahimtar mu bai kai mu gane ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san gaba ya san baya. Karka yadda a samu shakka, ya ce wanda ke tuhumar Allah illa shakun fillahi tabaraka wa ta'ala, wanda ke shakka game da Allah fa, to babu shakka wannan mutumin ba shi da imani. Allah subhanahu wa ta'ala ka tsare mana imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya ba mu lada abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakurai.